السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر، ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله، وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة، وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون، ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم، إن الله كان عفوا غفورا.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Laraba a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Umma wa Umma Masjid, domin ci gaba da tafsir da muke gabatarwa, wanda dama kamar yadda muka saba duk lokacin da wani al'amari ya taso, insha Allahu ta'ala, mukan wato ainihin gabatar da lecture. To yau insha Allahu ta'ala takaitaccen lecture za mu yi akan falalan kwanaki 10 da damu shiga na ƙarshe, da abubuwan da ya kamata a yi, da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tunkaran wa'annan kwanaki 10 wanda insha Allahu ta'ala a gobe za mu shiga. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Za mu fara faɗin Allah madaukakin sarki, inna anzalnahu fi lailatul qadr, saboda cikin wannan kwanakin ake samun daren lailatul qadri. Shi kuma daren lailatul qadri dare ne wanda Allah madaukakin sarki ke yin budget and planning na al'amuran da za su gudana. To Allah madaukakin sarki yana cewa, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr.
إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Allah ya ce hakika mun saukar da shi alqur'ani mai girma a wannan dare na Lailatul Qadr. Alqur'ani mai girma Allah madaukakin sarki ya saukar da shi a cikin watan Ramadan. A watan Ramadan ma amene a daren Lailatul Qadr, wanda wannan dare Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Lailatul Qadri alkhairin ta yafi wato ainihin alherin watanni 1000, wanda idan kin irga watanni 1000 za su baki kusan shekara 82 kenan da wasu abubuwa. To wannan kwanaki da muka shiga, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hangi wayannan kwanakin? Hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka nakalto aka rawaito daga wato ainihin sahabinsa sallallahu alaihi sahabinsa radiyallahu an, wanda yake cewa da kuma matarsa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, tana cewa iza dakhala ashrul awakhir min Ramadan, idan 10 na ƙarshe na Ramadana ya shiga, idan aka ce yau 10 na ƙarshe ne ga watan Ramadan, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ahya laila, yakan raye daren wayannan kwanaki, wa aiqadha ahlahu, yakan tashi iyalansa su dinga sallan dare, wa shadda mi'zarahu, yakan kuma ƙara zage damtse ya ɗaura gyautansa wajen wato ainihin ibada. Wannan hadisin Imamu Muslim ya rawaito shi, hadisi na 1174. Imamu Bukhari ya rawaito hadisin, hadisi na 1920. Wannan ya saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka ce 10 na ƙarshe ya shiga, malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaulin cewa shazza mi'izarahu ko shadda mi'izarahu, suka ce ai kinaya ne an itizalin nisa, yakan kaurace wa matansa ma a wannan lokacin ibada kawai yake yi. Wa tarkil jima, yakan bar kusantan iyalinsa, ya wayi gari ya raye wannan dare da wato ainihin bisalati, da yin sallah. Saboda haka Nana Aisha ta rawaito hadisi take cewa la a'lamu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qara alqur'ana kullu fi lailatin wala qama lailatin hatta as-sabah wala sama shahran kamilan qattu ghayra Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam tace ban sani ba, ban sa ko wani dare wanda manzon Allah ke karanta Qur'ani gaba ɗaya ko yayi tsayuwa dare wanda har sai asubahi ya keto ba, ko kuma wato ainihin ya azumci azumi na wata guda ba, tace in ba a Ramadana ba. Wani yake gwada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan Ramadana ta shigo kuma aka ce 10 na ƙarshe ya zo, to babu shakka yakan tashi tashi wanda yake na aiki da kuma ɗaura gyautansa da isti'idadinsa da ƙoƙarinsa wajen wato ainihin gudanar da addininsa, kamar yadda a da a baya kwanakin da suke na baya bai ba. Wannan hadisin yana na cikin Sunan Nasa'i, hadisi na 1641, Imamun Nasa'i ya rawaito shi. Saboda haka Imamul Bukhari ya rawaito hadisi da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha ta rawaito da take cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam istayqadha laylatan, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi tashi wani dare, faqala, sai ya ce subhanallah ma za anzala al-layl min al-fitan. Yace subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah. Bai samu daman tashi ba, sai ke cewa Tsarki ya tabbata ga Allah. Wani irin bala'i ne ya sauka na jaraba a cikin wannan dare? Ma za anzala min al-khaza'in, mai irin taska ne aka saukar a cikin wannan dare? Man yuqizu sawahib al-hujurat, dukkanin wadda yake tashin ma'abuta wato ainihin wunduna ko kofofi, ya ce ya rabbi kasiyatun fi duniya ariyatun fil akhirah. Wa fihi kadhalika annahu kana alayhi salatu wassalam yuqizu Aisha radiyallahu ta'ala anha idza arada an yutira. Tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi yakan daga ta yayin da shi yayi sallah, to yakan daga ta idan ya zo yin wutiri su yi wutiri tare da ita. Kin ga maganar aikaza ahlahu ya fito kenan, yakan daga iyalansa domin su yi ibada a wannan wato ainihin goma wanda yake na ƙarshe. Yana daga cikin falala na wannan kwanaki 10 wanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Furqan, a cikin suratul Dukhan. Allah yana faɗa ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundirin. Sallace fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursilin rahmatan min rabbik innahu huwas samiul alim. Babu shakka Allah ya saukar da Alkur'ani mai girma a cikin wayannan kwanaki, kuma ya sanya alkhairai da falala a cikin wannan kwanaki na kwanaki 10. Wannan kenan. Saboda haka wayannan kwanaki kwanaki ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikinsu. Saboda haka kar ki zage ki je ki buɗe baki kawai hayau hangam kina ta bacci har a wayi gari an yi goman ma an wuce, ke kina can kina ta bacci. To kin ga asara ta yi yawa kenan, wanda kuma idan wannan kwanaki sun riga sun tafi ba za su sake dawowa ba sai wani shekara idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna cikin rayayyu kenan. So saboda haka a wasu malamai suna cewa faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam man qama wato ainihin lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi, dukkanin wanda ya tsaya wato ainihin tsayuwan watan Ramadan, ya tsaya a kwanaki 10 wanda suke na ƙarshe yayi ibada tsakaninsa da Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta masa zunubansa wa'anda suka wanda ya wuce. To kin ga ana nufin cewa kwanaki 10 kada ki zo sallan asham ki taho da fulan ki ƙarami irin wanda yake sawa kan kujeran nan. Za ki ga wata ta fito sallan tahajjudi ne amma da ƙaramin fulo ga taburma, wai sai an yi ruku'i tukunna sai ta miƙe sai a yi ruku'i tare da ita. To ke ba tsayuwan dare kika zo yi ba kenan, kin zo kwanciyar dare ne ke. In dai haka ne to me dai ana ki kwanta a ɗakin ki? Kin ga da kwanciyar ɗakin ki zai fi miki yawa. Saboda haka da ake magana akan sallan dare, to ana batu ne na ki tsaya a yi sallan tare da ke, idan dai ba baki da lafiya ba ko uzuri ya kama ki ba, to baki da wani uzurin da zaki ce haka kawai zaki dinga zama kina kwanciya haka kawai, wannan bai kamata ba. Saboda manzo Allah raye daren yake yi, ba kwanciya yake a cikin daren ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana a hadisin Nana Aisha da yake cewa taharrau lailatul qadri fil witri min ashril awakhir, ya ce ku nemi daren lailatul qadri a 10 na ƙarshe wanda za mu shiga a gobe idan Allah ya kai mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi mana ishara akan witirin nan shine ka nema 21, 23, 25, 27, 29. Anan ake neman daren lailatul qadari. Ana sa tsammanin 21, ana sa tsammanin 23, ana sa tsammanin 27, ana sa tsammanin 25, ana sa tsammanin 29. To wayannan dukkaninsu kana iya neman daren lailatul qadari a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin da wato ainihin aka rawaito daga Ubadah bin Samit radiyallahu ta'ala anhu, asali Allah ya gaya masa daren lailatul qadari ranan kaza ne, amma rigiman wasu mutane ya sa Allah madaukakin sarki ya ɗaga ta. Shine muke ce al'umma su zauna lafiya, a bar mutane su yi aqidan Ahlus sunna, su zauna akan addinin annabin su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada A haifar da dajja da damuwa da kurmutsatso da taratsi da shirme a cikin addini. A bar addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane su yi addinin yadda ya sauka daga wajen Allah madaukakin sarki. Ubada bin Samit ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito. A lokacin da ya fito zai gaya mana li yukhbirana lailatul qadri, domin ya ba mu labarin lailatul qadri ranan kaza ne. Fatalaha rajulani minal muslimin, sai samu mutum biyu suna rigima daga cikin musulmai. Sai tsaya ya shirya su, ya sulhunta su. Farufi'at, sai Allah ya daga wannan ranakun a cikin zuciyarsa, Allah ya shafe ta. Faƙala, sai yake ce mana, kharajtu li ukhbirakum bi lailatul qadr, na zo ne in baku labarin lailatul qadri. Fatalaha fulanun wa fulan, sai na samu wani da wani suna fada. Farufi'at, na tsaya musu sulhu, sai aka daga ta. Sai ce asa ayyakuna khairan lakum, ina fatan Allah ya sa wannan dagatan da aka yi zama muku alkhairi. Sai manzo Allah ya ce faltamisuha fi tasi'a was-sabi'a wal khamisa. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito, hadisi na 1919. Sai manzo Allah ya ce ku neme ta a wato ainihin 29, ku neme ta 27, ku neme ta 25. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki cikin hikimarsa ya ɓoye wannan rana don mu yi ƙoƙari mu samu alkhairi da addu'an da yake ciki duka. Saboda haka daga gobe ko daga yau cikin dare in kika fara sallah, kar ki dakata sai ranar 29. In kika dace da daren lailatul qadari, to kin huta. Ya shi Ibn Abbas ya rawaito hadisi wanda Imam Bukhari ya inganta shi, wanda Imam Bukhari ya rawaito daga Abdullah ibn Abbas, yake cewa iltamisuha fil ashr al awakhir, ku nemi daren lailatul qadri a goma na ƙarshe. Lailatul qadri fi tasi'a, fi tasi'atin tabqa, a sha a 29 ne take zama, fi sabi'atin tabqa, ko a 27 take zama, fi khamisatin tabqa, ko kuma a neme ta a wato ainihin 25. So saboda haka wayannan kwanaki su ne kwanakin da ake neman daren lailatul qadari. Amma gidadanci ne da rashin fahimtar addini, sai ki zauna ba za ki yi sallan ba sai ranar 27 ki fito. Yawa, kamar yadda kun riga kun sani, sallan tahajjudi ya fi lada yayin da ake yin sa a mene? A wato ainihin gida. Sallan tahajjudi kamar yadda ya tabbata, sallan tahajjudi ya fi lada a yi shi a mina, a gida. Duk wacce take so ta yi sallan tahajjudi, ta yi sallanta a gidanta ya fi lada akan ta zo ina? Ta zo masallaci. Amma sallan tarawihi ki yi shi a masallaci shi ya fi lada akan ki je ina? Ki je gida ki ce za ki yi. Amma idan miji ya ce bai yadda ki je ba, to shikenan sallan ya faɗi a kanki a masallaci, ki zauna ki a gida domin biyayya wa miji, saboda gudun kuma me zai iya zuwa ya je ya dawo. An gane wannan? So saboda haka kamar yadda muka faɗa, sallan namiji ya yi a gida sallan tahajjudi to ya fi lada. Ba a kallafa dolen dole sai kin haddace Qur'ani ba tukunna. Ba dole sai kin haddace Qur'ani ake yin sallan tahajjudi ba. Za ki iya ɗaukan Qur'ani kamar yadda kuka sani a sunna, ya halatta ki yi sallah da Qur'ani. Duk wani sallan nafila ki ɗauki Qur'ani kina kallo kina karatu. Sallan tarawihi ya halatta a ɗauki Qur'ani ana dubawa ana karatu, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo cikin littafin sa Majmu'atut Tauhid, ya yi ishara akan wasu daga cikin sahabban manzo Allah an samu sukan ɗauki fefofinsu ko kuma fatansu suna dubawa suna sallan dare da shi. An gane? Saboda haka ya halatta a ɗauki Qur'ani haka kina kallo kina bayan kin gama alhamdulillahi, amma ba za ki buɗe Fatiha ki ce za ki yi mai ba. Wai ki ce za ki duba Fatiha, in kin gama karatun Fatiha ki sai ki ɗauki Qur'anin ki yayin da za ki fara karatun sallah. Yawa, kin zo karatun ki wato ainihin wa'ibudullaha wala tushriku bihi shay'a Wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub. Ki karanta kaman shafi 4, shafi 5, sai ki me? Sai ki ruku'i. Abinda ake buƙata akan sallan dare, kun ga sallan dare an kira ta da suna ne qiyamul laili, ba a raka'atul laili aka ce mata ba. So saboda haka sallan dare abinda ake buƙata shine dogon tsayuwa ake so. Maimakon ki je ki raka'a 8 a cikin minti 20, wanda ta yi raka'a 2 ta yi tsayuwar minti 20 tana karatun Qur'ani ta fi ki lada, saboda dogon tsayuwa ake buƙata da karatu. Shi yasa aka kira shi da suna mene? Qiyamul laili. An samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallan dare da aya ɗaya da take ƙarshen suratul Ma'ida. Ƙarshen suratul Ma'ida, Allah madaukakin sarki akwai aya da take ƙarshen suratul Ma'ida wanda Allah yake cewa in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Da wannan ayan manzon Allah ya ta maimaita ta yi sallan dare. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. In tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Sai manzon Allah ya samu kaman awa guda, awa guda a haka, daga nan sai ya ruku'u. Ina ba ta an gane. Kuma sallan dare kina iya yin raka'a ɗaya tol, ki dogon mene tsayuwa, dogon karatu, ki raka'a ɗaya, ki mene, ki ruku'u, ki kuma sallama, shikenan, falillahi alhamdu yayi. An gane wannan, babu laifi a kai. So saboda haka sallan dare abinda ake buƙata shine ki samu dogon tsayuwa, kuma sannan ki yi karatun sallan a bayyane. Duk sallolin da suke na nafila ana yin su ne a cikin dare a bayyane. Sallolin da suke na nafila da rana ana yin karatun su ne a ɓoye, kamar yadda Imam Ibn al-Jawzi rahmatullahi ta'ala lahu yayi ishara kan wannan. An gane wannan? Wannan kenan. So saboda haka sallan tahajjudi ya halatta ki je sallan tahajjudi ki sallan ki, amma idan miji ya hana ki, ki hakura, ki zauna ki sallan ki a gida. Wannan kenan. So bayan sallan tahajjudi, abin da dai kai mu zuwa ga mataki na gaba shine a cikin sallah din alqunut. Me matsayin alkunuti da ake a masallaci? Alkunuti a shari'ar musulunci ana yin alkunut ne a sallah idan wani nawazil ya sauka, wani bala'i ya sauka, ko wani tashin hankali ya sauka, kamar yadda yanzu 'yan bid'a suke neman su sa addinin musulunci a gaba su bata shi. Ta halatta mu yi alkunuti. Duk wanda zai riƙe addinin Allah da ya kamata, Allah madaukakin sarki ya taimake shi. Wanda ba yake neman ya bata addinin musulunci, ya saka bid'o'i a ciki, Allah ya mana maganin sa. To idan nawazil ya sauka kan al'umma, akan yi mene? Akan yi alkunut. Kamar yunwa da ake fama da shi, ana iya alkunut. Kamar rashin tsaro da ƴan uwanmu suke fama da shi a Zamfara, a Sokoto, a Katsina, muna iya yin addu'a Allah madaukakin sarki ya kawo musu doki, ya kawo musu mafita. An gane? Amma idan ba haka ba, bai zama wajibi kawai dan an yi sallan tahajjudi dole sai an yi alkunuti ba. Alkunut ana yin sa ne inda nawazil. Idan an idar da alkunutin ko in an idar da sallah, kowa na iya yin addu'ansa, wannan babu matsala. An gane wannan? Wannan kenan. Alamomin da ake gane lailatul qadari. Alamomin da ake gane lailatul qadari. Ya ake a gane lailatul qadari? Lailatul qadari, alaman da ake gane ta mafi kusa, manzo Allah ya ce lailatun ne fihi sakina, dare ne wanda a cikinta akwai nutsuwa. Idan akwai karnuka a anguwanku, zaki ji haushin karnuka ya ragu, ba za ki ji suna hayaniya da haya gagawa mutane ba. Kazalika za ku tashi, za ku ji nutsuwa a cikin daren, saboda tanazzalul mala'ikatu war ruh fiha bi idhni rabbihim. Kazalika a daren lailatul qadari, in an dace da shi, zaki ji da safe za a tashi rana bata da zafi da take kona mutum haka. To me fa'idan da ke cikin wannan dare? Fa'idan da ke cikin wannan dare da manzo Allah ya ce ku neme ta, dare ne na budget and planning na Allah subhanahu wataala. Wance za ta yi kuɗi, wance talaucewa za ta yi, wance za ta samu jari, wance kuma gobara za ta yi.
Wance da ta aihu, wance da ta yi bari, wance kuma za a yi mata rasuwa. Duk a cikin wannan daren Allah yake kaddara abubuwa da yawa. Ina fata an gane. To idan aka dace kina da mummunan kaddara na shekaran, sai aka dace kina addu'a, to kin san la yuraddul qada'u illa du'a'u. Ba abin da ke tunkuɗe mummunan kaddara irin mene? Irin addu'a. Shi yasa Allah madaukakin sarki an rama ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ku.
وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Yace wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa iza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka dangane da ni, Allah madaukakin sarki ya ce fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'an. Ka gaya musu ya manzon Allah, ni ina kusa da su. Allah ya ce a gaya muku yana kusa da ku. Idan kika tashi addu'a, kar ki nemi agajin Inyasi, kar ki nemi agajin Tijjani, kar ki nemi agajin Abdulkadir, ki nemi agajin Allah madaukakin sarki. Ba abin da za su iya miki. In da roƙawa ake roƙa? Allah ake roƙa. Iza sa'alta wa iza sta'anta fasta'in billah. Saboda haka in zaki yi roƙo, Allah ake roƙa, Allah ake roƙa. Shi yasa muka ce ki gyara tauhidinki. Kada a baki kyautan kuɗi ki ce Allah ya kai gaban annabi. Shirka ne. Ba a cewa Allah ya kai gaban annabi ya ba da lada. Manzon Allah baya ba da lada. Wa yake ba da lada? Allah madaukakin sarki. Idan an miki kyautan kuɗi, an baki kujeran aikin haji, ki ce Allah ya saka da alkhairi. Me yasa? Saboda Annabi Ibrahim da ya jaddada ginin ɗakin Kaaba, wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayt.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Da ya gama jaddada ginin ɗakin Kaaba, suka je suka gina shi da ɗansa Ismail, sai ya ce rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana. Waye yake karɓa? Allah ne yake karɓan aikin. To lokacin da kika ce Allah ya kai aikin gaban annabi, kina nufin waye zai karɓi aikin? Eh, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya karɓan aikin kowa shi. In kai aikin, wa yake karɓa? Allah. Yayan Annabi Adam, watulu alaihim naba bani Adama bil haqqi idh qaraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam
واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Allah madaukakin sarki ya ce watulu alaihim naba bani Adama bil haqqi idh qarraba qurbana fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala, sai ce inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Allah ne yake karɓan aiki daga wajen wa? Masu jin tsoron Allah. To shi yasa shirka ne, saba wa Allah ne, shirka ne tsantsagwariya ka yi aiki ka ce wai annabi ya karɓa maka, shirka ne. Kuma da manzon Allah na nan, wallahi tallahi sai ya yaƙe ka. Da manzon Allah na nan, da sai ya hana ku, kamar yadda ya hana aikin jahiliya lokacin da aka ja tunga, mutanen Ansar suka ja tunga, mutanen mene, mutanen Muhajir suka ja tunga, ya lal muhajir, ya lal ansar. Wanda ya ce ya ku muhajirai ku kawo mun doki, ya ku ansar ku kawo mun doki. Manzon Allah ya ce a fil jahiliya, a fil jahiliyyati tad'un, jahiliya kuke kira alhalin ina raye? Yace da'uha fa innaha muntina, ku batta saboda wannan datti ne, ɗoyi take yi, ta asubanci kenan, kabilanci, tribalism. Wani ba dan garinmu ba ne, duk gaskiyan da ya faɗa ba za mu yadda ba. Manzon Allah ya hana su. To haka manzon Allah ya ce Duk wanda ya tashi rantsuwa ya ce a bashi dan Allah dan annabi, shi ma manzo Allah ya hana. Manzo Allah ya hana, ya ce man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantse ya rantse da Allah ko ya yi shiru. Duk annabawan Allah da Allah suke rantsewa ba sa rantsewa da kansu. Manzo Allah yakan yi rantsuwa ya ce wallazi nafsi biyadihi, ya ce na rantse da ubangijin da raina ke hannunsa. Haka ne? Annabi Ibrahim ya ce watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Annabi Ibrahim ya ce wallahi sai na karya gumakanku lokacin da kuka juya kuka tafi. Kun ji? Eh, haka ne. Rantsuwa da wa ake yi? Allah ne kawai, ba a rantsuwa da annabi. Kuma hakan ba kaskanci ba ne ga annabi, cikan kamala ne ga annabi. Shi yasa muke faɗa wa ruɗaɗɗun yan bid'a gurɓatattu, muke gaya musu cewa duk wani yabon da da kai ƙarya kake yi yau, wallahi baka isa ka yabi manzon Allah fiye da yabon da Allah ya masa ba. Duk duniya ba wanda ya taɓa yin yabo wa manzon Allah irin yabon da Allah ya masa. Yawa, babu. Allah ya ce masa inna fatahana laka fatahan mubina.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Kin ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta wa manzon Allah laifin da ya gabata da wanda yayi da wanda ma zai yi. Kuma manzon Allah baya laifin fa, amma Allah ya ce in ma an yafe masa, in ma yayi an yafe masa, ballantana ma baya yin laifin. Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka. Allah ya ce za mu cika ni'imar mu a gare ka, wa yahdiyaka siratan mustaqima, za mu shirye da kai hanya madaidaiciya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya gama masa duk wani gata. Yau kai maroki ba sai ka zo ka mana ƙarya ba kafin mu yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ce masa wa rafa'ana laka dhikrak alam nashrah laka sadrak. Allah ya ce ashe ba mu buɗe kirjinka ba. Anas bin Malik yake ba da labari, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yana ƙarami, wata rana yalb abu ma al-gilmani, yana wasa tare da yara. Mala'ika ya sauko daga sama da ruwa a wani mene, a wani ɗan koko, kokon na zinari, ruwan zamzam na gidan aljanna. Ya zo ya kama manzon Allah ya kwantar da shi, ya cire, ya tsaga kirjinsa, ya cire zuciyarsa. A jiki akwai wani nama, ya cire shi, ya wanke zuciyar a cikin wannan ruwa, ya mayar ya kulla masa, ya ce wannan shine rabon shedan, daga yau shedan bai da rabo a jikinka. Shine alam nashrah laka sadrak wa rafa'na laka dhikrak. Allah ya ce muka daga ambatonka. In ka zo musulunta sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. In aka zo kiran sallah kullum, in aka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai an ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ko ba haka ba? Wa rafa'ana laka dhikrak, mun daga ambatonka ya kai manzon Allah. Duk wannan gata ne wanda Allah madaukakin sarki ya wa manzon Allah. Sai kai yau sai ka zo ka ce mana takalmin manzon Allah ya fi wani, kuma mu yadda? A'a, manzon Allah bai taba faɗan haka ba, Allah bai taba faɗan haka ba, to ba za mu yadda ba. Shine kawai. Ba za ka zo ka ce mana ƙuran takalmin manzon Allah ya fi ɗan adam ba, sai mu ce ƙarya kake, ina manzon Allah ya faɗa? Ka zo ka ce mana dokin manzon Allah ya fi mutanen duniya, sai mu ce a ina manzon Allah ya faɗa? Kar ka yi ƙarya, ka bar manzon Allah yadda ya ɗaura addini. In ka ce mana ɗakin Ka'aba, ran musulmi ya fi ɗakin Ka'aba, sai mu ce alhamdulillah mun yadda manzon Allah ya faɗa. Ina fatan kun gane. Yawa, shine manzo Allah ya ce imanin sayyidina Abubakar, da za a sa imaninsa a mizani, a ɗauko imanin mutanen duniya duka a saka, da nan Abubakar ya janye nasu. Manzo Allah ya faɗa, mun yadda. Yawa, to wannan shine, ba wani abu ba. Dan haka mu ji tsoron Allah, mu zauna akan abin da manzon Allah ya ɗaura mu a kai.
Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai, Allah kuma ya samu dace. Saboda haka sai ki addu'a. Wani irin addu'a ake yi a daren Lailatul Qadari idan kin gani, kin ga wayannan alamun? To sai manzo Allah, Nana Aisha sai ta tambaya ta ce, ya Rasulullah, ka bani labari idan na ga daren Lailatul Qadari ma za a kulu, me zan ce? Kin ji matan manzo Allah suna tambaya? Yau yan bid'a kuma su ba sa tambaya, su me suke yi? Riga malam masallaci, riga malam masallaci suke yi su. Saboda ita jirgin bid'a ba ta da burki, in ka hau kawai sai inda ta kai ka. Sai ya ce, ƙuli, ki ce, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai ne mai afuwa mai karamci, kana son masu neman afuwa, ya Allah ka mun afuwa. To wannan addu'an addu'a ne wanda komi ya shiga ciki. Ki nemi afuwa akan lafiyanki, ki nemi afuwa akan mene zamantakewa da miji, afuwa akan zamantakewa da makwabta, afuwa akan rayuwa, afuwa a wajen aikinki, afuwa akan komi, wannan ya shiga ciki. Daga nan ki wannan addu'an kuma sai ki gabatar da duk addu'o'inki da kike so ki. Sai kin yi addu'a, Allah na iya wato ainihin canja kaddaranki sanadin wannan, sai ki samu wato ainihin makani da kuma matsayi wanda yake mai girman gaske. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine addu'a abubuwan da ake yi idan aka ce an ga daren Lailatul Qadari. Allah madaukakin sarki ya gwada mana, kuma Allah ya sa mu shiga wannan goma na ƙarshe cikin alkhairi da kuma wato ainihin lafiya. Gaba na ƙarshe shine gaban itikafi. Shin ya halatta mata su yi itikafi? Eh, ya halatta mace ta yi itikafi. Idan mace tana so ta yi itikafi, ana yin itikafi ne a masallacin Juma'a. Za ki zo ki shiga itikafi ki zauna, amma idan an shiga itikafi akan ɗauki waya ne a ajiye shi a gefe, sai ki kashe wayanki ki dukufa Allah kaɗai da ki sa gaba. Karatun Qur'ani, tasbihi, hailala da wato ainihin salloli su kaɗai ake yi. Kar ki zo ki shiga itikafi da wayanki kin taho da series ɗin kallo. Kar ki shiga itikafi da littafi na soyayya idon ruwa kina ta karantawa. Ba a tafiya itikafi da littafin chemistry ko physics ko geography dan ki ce muna da waye ko ne ko a gaba, barin je ni itikafi sai in shanye a can. Iya Allah ake nufata idan an tafi itikafi. An gane wannan? So mutum ba zai fita ba sai adadin kwanakin da ka iba wa kanka yayi. An kan yi na kwana 3, ana yin kwana 1, ana yin itikafi na kwana 9, ana yi na 10, ana yin 8, gwargwadon yadda zaki iya. Duk abin da kika ɗauka zaki iya, insha Allahu ta'ala in kin yi, Allah madaukakin sarki zai baki lada, Allah kuma ya ba mu lada, Allah madaukakin sarki ya kai mu da rai da lafiya. Allah ya sa mu shiga wannan goma na ƙarshe cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Mu dage da addu'o'i, Allah madaukakin sarki ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ina ga insha Allahu ta'ala a kasancewar lokaci nan za mu dakata haka, sai mu ba da dama da tambayoyi. Akwai mai tambaya? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Game da fitowa sallan tahajjudi, tambayan da malama take yi shine game da fita sallan tahajjudi, wai idan mace mijinta ya ce bai bata umarnin fita ba, ba za ta masa biyayya ba, za ta fita, bai halatta ba. Idan miji ya ce ta zauna a gida, ta zauna ta yi sallanta a gida, saboda sallan a gida ma dama ya fi me? Ya fi lada. Ga manzo Allah ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallahi, amma idan aka hana ki, ki hakura ki zauna ki a ɗakin ki yafi. Saboda mun ce ai dake ya ɗaukan Qur'ani ki, shikenan babu wani laifi. Ki ɗauki Qur'ani kawai ki karatu, ki yi sallan ki da karatun ki a wato ainihin gida yafi, walillahi alhamdu. Saboda haka baya halatta miji ya ce ba za a je sallah ba, ki masa karan tsaye ki ce he kin je. Wannan ba daidai ba ne. In ya hana ki shikenan sai ki hannu. Allah ya samu dace. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kaman karatu, mutum zai iya ɗaukan Qur'ani yayi. Na'am.
Idan kika tashi kin ɗauki Qur'anin ki kin yi karatun, in zaki yi ruku'i ba sai ki riƙe shi a hannunki ba? Ko in zaki je ruku'i sai ki riƙe yana hannunki haka ki tallafe shi. Yawa. Dan kin dago daga ruku'i kika zo zaki je sujjada sai ki aji ki yi sujjadodinki, shikenan. Daga hannu a cikin sallah ai ba ko ina ne ake daga hannun ba malama. Idan da Qur'ani a hannunki ba za ki iya daga hannu da shi haka ba? Ko ki daga hannu da guda ɗaya haka? Shine. Wannan babu matsala, ba zai hana karatu da Qur'ani ba, za ki yi karatunki da shi, wannan babu wani matsala. Na'am. Ko wata mai tambaya? Na'am. Ta'ala. Na'am. Ya wannan tambaya take tace assalamu alaikum malam. Kairi. Da fatan malam ya tashi lafiya. Gaskiya malam, mu dai babu wani abu abin da za mu ce maka sai dai godiya da kuma fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya saka maka da mafificin alkhairi. To Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗayan mu. Allah Ubangiji ya sa ka gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya gaba ɗayan mu. Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya rahama wa dukkanin iyayenka. To Allah ya musu rahama gaba ɗaya, wayanda suka rasu, wanda suke raye kuma Allah ya kara musu lafiya, ya kuma kare ka daga sharrin masu sharri da munafukai da mahassada. Eh lalle fa, lalle gaskiya mun sha addu'a a ramma da mahassada da munafukai. Domin malam gaskiya kana yi mana nasiha sosai, kuma wallahi muna amfanuwa da shi sosai. To Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Ke ma wannan addu'a da kika yi mana Allah ya kare mu gaba ɗaya. Dan gaskiya ana wani gaba wanda lalle ƙwarai da gaske, musamman ni ina bukatan addu'a matuƙa ma kuwa gaskiya, saboda abubuwan da muke karantarwa da irin abubuwan da muke fuskanta na ƙalubale, abubuwa ne da suke bukatan addu'a tabbas. Na yana tsammanin ko kwana 5 bai fi ba nake ganin wani mahaukaci, aka wani ya tura min, nake gani yana cewa zai yi hayan haya kilas wayanda zai sa su zo su harbe ni. Me dalili? Saboda ina taba shehunansu, ina magana akan yan ɗariƙa. Yawa, to kin ga irin mutumin da ake furuci akan isa irin wannan, wanda sun jima suna irin wannan maganganu. To kin ga mutum in ana irin wayannan furucin akan ka, gaskiya kana bukatan addu'a. Da mun riga mun yi imani da cewa lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minin. Mun riga mun yi imani da babu wanda yake tsare mu sai Allah. Allah ba wanda ya tsaya mana sai Allah. In ka ga mun samu rashin lafiya to jarabawa ne daga wajen Allah, amma ba wani tsinanne dan malamin tsubbu ba. Idan ka ga mun rasa, wallahi Allah ne. Ka ga mun samu, wallahi Allah ne. Kazalika in ka ga rayuwar mu ya kare, to Allah ne kawo ƙarshen sa. Saurin me ma kake mutuwa da rayuwa irin ta yanzu? Ko baka yi hayan haya kilas ba wanda zaka ba su kwangila su zo su kashe maka ni a Bauchi. Kwana nawa ne? Idan Allah madaukakin sarki ya riga ya kaddari rayuwata ta kare, babu wanda ya isa ya kara mun ko minti ɗaya. Saboda haka ba sai ka daura wa kanka nauyin da zai zama ma bala'i a gaban Allah ba. Yawa, su yan bid'a haka suke. Yawa, me dalili? Saboda na ce ba su da hadisin da manzon Allah ya ce takalmin manzon Allah ya fi kowa. Suke fitowa da ƙarya na cewa san manzon Allah suke, kuma ƙarya suke yi. A Kano shi wanda yake wannan maganan yake. A Kano akwai mutumin da ake kiransa da suna, sunansa Abdul Inyas, sunansa Bawan Inyas, ba bawan Allah ba. A Kano sunansa kenan, kuma aka yi sa wa kansa suna haka yake kiransa. Amma bai tashi ya je ya kashe shi ba saboda ya mai da kansa Bawan Inyas. A Kano aka samu wanda ya ce da su taka wuyan manzon Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Kano ne.
Bai ce zai je kundun bala ya ɗauki hayan hayaki lasa kashe shi ba. Daga nan Bauchi ɓeran faira ya tashi ya tafi Kano, ya je wato ainihin Barbara ya dawo da ciki, ya je ya zagi manzon Allah a wajen da salatin annabi, ya ce salatul fati ta fi salatin annabi, kuma har yau bai janye maganan ba, kuma yana cikin su ɗan ɗariƙa ne, bai ce zai kashe shi ba. Sai ni da na fito na ce musu takalmin manzon Allah bai fi kowa ba, amma takalmin manzon Allah ya fi takalmin kowa daraja, ya fi kuma sauran abubuwa da muke mamala da su daraja. Amma Allah ya karrama ɗan adam. Ayan Qur'ani ta tabbatar da haka: walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Sai na ce takalmin manzon Allah bai fi ɗan adam ba, amma takalmin manzon Allah ya fi takalmin kowa. Na ce kuma dalilin da ya sa na faɗi haka saboda manzon Allah bai faɗa ba. Amma lokacin da manzon Allah ya ce ɗakin Ka'aba ta fi kowa, mun yadda saboda manzon Allah ne ya faɗa. Wallahi mun yadda saboda shi ya faɗa. Mu kuma idan manzon Allah ya faɗi magana, wallahi yarda muke yi, ba ma kokonto, ba ma kokonto. Amma su malamin su na Abuja ya fito ya zo ya ce duk hadisan manzon Allah ma ƙarƙashin shakka suke, ba yadda da su ba, duk kowa kuma yana shakkan su. Shi ma bai cancanci a ebi haya kilas a je a abin nan ɗinsa ba, saboda san zuciya kawai da kiyayyen sunna, da kiyayyen sunna. Ni na riga na san rayuwa na ko mutuwa na baya hannun wani, amma dai ka sani bani tsoron ka, na rantse da Allah. Kuma ka koma ka je ka tambayi tarihin rayuwa na, ka ji tun ina yaro za a gaya maka. Ni Allah madaukakin sarki bai sa mun mahaluki, akwai mahaluki da nake tsoron sa a duniya ba, ko kuma zan ji tsoron faɗan magana gaban ka ba. Ƙarya kake yi, wallahi tallahi. Shine ba wani dan bid'a da ni nake tsoron sa wallahi a duniya. In kaga kawai ina shakkan abu, ba gaskiya ba ne. In kaga ban faɗa ba kuma baka yi abun magana ba ne, shine kawai. Amma in kai abun magana, wallahi zan faɗa ma, ko zaka mutu in da ka nitse a ƙasa, wallahi zan faɗa ma. Shine tuntuni haka nake, kuma har yanzu haka nake. Yawa, saboda haka kauli ɗaya ne, yan bid'a ku samu akan ku mafita. Yawa, ku samu akan ku mafita kawai shine ku daina ƙarya wa manzon Allah. Amma wallahi ko za ku yi yaya, wallahi sai mun gaya muku, sai mun gaya muku, ko za ku mutu za mu faɗa. Saboda mu ba ma kara wa bid'a, ba ma duba akwai babban mu na bid'a, a yaya na ai shi ma wani dan bid'a ne, a kani ne yana cikin bid'a. Ina, ai ba ma kara wa bid'a, mu tsirara muke mata, zigidir muke mata. Yawa, saboda haka yan bid'a ku je duk abin da za ku yi ku yi. Yawa, ba kisa ba, duk abin da za ku yi ku yi shi fa. Gaskiya ba za mu fasa faɗa ba, ba za mu fasa ce wallahi takalmin manzon Allah bai fi kowa ba, saboda manzon Allah bai faɗa ba, ku daina masa ƙarya ba. Ba za mu fasa ce ku daina rantsuwa da manzon Allah ba, saboda ya ce in da ka rantse ka rantse da Allah. Ba za mu fasa ce manzon Allah ya hana in ka shiga musiba ka kira shi ba, ka kira Allah. Ba za mu fasa gaya muku ba, saboda Allah ya ce amman yujibul mutarra iza da'ahu yakshifu su. Ba za mu fasa gaya muku ba. Ba za mu fasa ce muku duk wanda ya ce, duk wanda aka bashi sadaka ko aka masa kyauta ya ce Allah ya kai gaban annabi, mushriki ba ne. Ba za mu fasa gaya muku ba, sai mun faɗa. In za ku mutu ku mutu, sai mun faɗa. Yawwa, shine gaskiyar magana. Ki zamo Ahlus sunna, kar ki zamo yar bid'a. Wallahi kika zamo bid'a, ki yar bid'a, kin yi asara, kin yi asara wallahi, kin yi asaran kuɗin tara. Shi yasa in ka auro mace yar bid'a, kai asaran sadakin ka. Duk wacce aka aure ta yar bid'a, asaran sadaki ne. Yawa, wannan ma ku je ku ɗauka ku yi ta faɗa. Eh, yar bid'a ba ka aure yar bid'a, kai asaran sadakin ka. Me za a yi da yar bid'a malam? Malam tana in ya sai Allah ne. To yar bid'a ne ko kyauta ka bani ita, me zan yi da ita? Eh, to ai akwai yan bid'an da su ba sa jin wa'azi kwata kwata. Yawa, ba sa jin wa'azi. Baki ji manzo Allah me ya ce ba? Fasfar bi zati din taribati yadaka. Ka nemi ma'abuciyar addini, ahlus sunna. Duk addinin ka in kai ba ahlus sunna ba ne, shirme kake yi. Saboda ka kar ka je ka nemi yar bid'a tana kallon in ya sai Allah ne. Kar ka nemi yar yawon maulidi, ka je ka nemi wacce take mene, wacce ahlus sunna ce ka aura, sai ka more aurenka. In ba ka ba kai asaran kayanka, in ba ka ba kai asaran sadakinka. In ka auro yar bid'a, kai asaran sadaki. Yawa yawa, dan ma sai su je su ɗauka su yi ta zagi.
Yawa, kin san muka ba su aiki sai mu ba su da zagi, sai su yi ta zagi. Allah ya muku kaza kaza kaza, Allah ya muku kaza kaza kaza. Allah ya shiryar da mu. Ai dan bid'a bai ji daɗi ba, shi ba abin da ya iya banda zagi. Yawa, to mu kuma sai mu yi ta gaya muku saƙon Allah, kuna ta zagin mu, ba ruwan mu. Yawa, ku zaga gobe ma mu sake fito da wani, ku zaga jibi ma mu ƙara fito da wani, ku yi ta zagi, mu kuma mu yi ta isar da saƙon Allah. In muka je lahira za ku gane. Fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Za ku gane cewa waye wanda yake kan daidai tsakanin mu da ku. Yawwa, da sannu za su gane insha Allah ta'ala. Yawwa, sai kun gane ayyul fariqaini ahqqu bil amni in kuntum. Yawwa, sai kun gane waye wanda yake kan daidai. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka lalle muna bukatan addu'a, Allah ya kare mu da kariyarsa. Allah ka raba mu da yan bid'a. Allah ka raba mu da auren yar bid'a. Auren yar bid'a asaran sadaki. To idan da ta shirya babu laifi, sai a lallaba. Amma ga Ahlus sunna, Ahlus sunna tana sa hijabi har kasa, me za ka yi da yar bid'a? Yar bid'a ai auren yar bid'a asaran sadaki ne. Yar bid'a ka aure da ka aure yar bid'a ya gwanda ka je ka aure Kirista ka musuluntar da ita. Yawa, ka san kayan aikin addini daidai. Yawa, amma auren yar bid'a asaran sadaki ne hajiya. Kar ki bari ɗanki ya auro miki yar bid'a, kar ki bari a kawo miki mai wazifa cikin gidanki. Yawa, ki bari ɗanki ya nemo Ahlus sunna. Na'am? A'a, to ai baki da iko wannan. Yawa, kishi ya ce za a kawo ta amma yar bid'a. Sai ki ba da shawari, ya kamata dai a yi bincike akan aqidarta. Yawa, kin ga miji sai a mishi nasiha, ka je ka nemo Ahlus sunna me sa hijabi har ƙasa, wacce bata yadda in yasi Allah ba ne, ba ta neman taimakon Tijjani, in ta tashi rantsuwa ba za ta ce dan Allah dan Annabi ba, ba za ta zo tana tafiya wajen tsafi ana ce mata istihara ake mata ba. Aure irin wayannan asaran sadaki ne. Da ka auri yar bidiya gwanda kuɗin sadakin ka ya faɗi. Yawa, auren yar bidiya asara ne, asara ne hajiya. Wala ka aure miki yar bidiya cikin gidan hada ki da bala'i. Kin ga yar bidiya ita zuwa wajen malamin tsubu halal ne a wajenta. Kin ji ɗaya? Yar bid'a bautan Shehu Inyasi a wajenta halal ne. Yar bid'a za ta ƙi yin sallan azahar ta wuni a filin ina? Filin yawon maulidi. Yar bid'a ba azahar ba la'asar ba magariba, amma tana wajen ina? Yar bid'a kenan, ta koshi da bid'a, tatil ta yi tatil da bid'a shine. To kin ga auren irin wayannan asaran sadaki ne. Wallahi karki bari danki ya aure miki yar bid'a, karki bari. Za ta auren ɗan bid'a gurbata abin nan suke, suna gurbata dangi, su bata muku family da masu bautan Inyasi, su bata muku family da masu bautan Tijjani. To ki je ki nemo masu bautan Allah. Kin san mu addinin mu daban, addinin yan Tijjaniya daban. Su suna da annabin su, suna da Allah su daban, suna da komai nasu daban ne. Mu kuma Allah mu yana sama, su sun ce Allah su na ko ina. Yawa, to Allah ya raba mu da auren yar bid'a. Danki ya fara neman yar bid'a, ki ce a'a, je ka nemo mana Ahlus sunna, inda za mu zo muna jin kira'a na tashi a gida, ba mu zo ana la ilaha illallah. Yawa, in su ba su san addini ba. Yawa, wallahi ki gode wa Allah madaukakin sarki. In Allah madaukakin sarki ya baki, in Allah ya hada ki da sunna, wallahi in kina cikin sunna ki gode wa Allah, gata ne wallahi. To ya zaki jarrabawa ne, wani balukun bishari wal khairi fitina. Kin tashi kika kishi yanki yar bid'a ne, ya zaki? Sai dai haƙuri. Haka da ta yi ta miki tumasanci a cikin gida, ta yi ta miki dabbanci saboda ta koshi da bid'a, bata san addini ba. An auro ta, an yi asaran sadaki, an auro ta, bata san addini ba. Haka da ta yi ta yawon bokaye, tana zuwa tana ebo hatimai, tana zuwa tana ebo layu, tana dasa muku a cikin gida. Me sharrinta? Bid'a, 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 sharri cikin al'umma kenan. Allah ka raba mu da sharrin bid'a. To ke kin taba ganin malamin tsubbu Ahlus sunna? Duk malaman tsubbun nan wasu wane ne? Yan bid'a ne. Duk yan bid'a ne. Dukkan su yan bid'a ne da ke samu. Malaman tsubbun nan duk yan bid'a ne. To kin je kin auro dama babanta dan bid'a, uwarta yar bid'a, yayanta dan bid'a, kaninta dan bid'a, ita yar bid'a. Dole aka miki tsubbu cikin gida.
Kina zaune da mijinki lafiya, haka kawai juya miki baya, tsubbu, an kawo miki yar bid'a, an yi asaran sadaki, yar bid'a kenan. Allah ka raba mu da auren yar bid'a. Allah ka tsare mu da auren yar bid'a. Ai wallahi ko kyauta aka baka yar bid'a an cuce ka, an cuce ka. Sadakin yar bid'a naira 10 dai, wallahi an cuce ka, an cuce ka wallahi, an gama da kai. Ta zo ta bata maka addini, ta gurɓata ma gida da tsafe-tsafe da tsubbace-tsubbace, cikin gashinta laya, cikin katifan da kake kwana laya, kasan mene, kasan fulanka laya, inda kake tsayuwa laya, bayan gidanka laya, ko ina laya, saboda sharrin bid'a ta yi ta tilla bid'a ta koshi. Shine Allah ka tsare mu da sharrin bid'a. To wannan bayar Allah, Allah ya saka miki da alkhairi. Lalle muna bukatan addu'a, amma mu akan addini ba mu damu da rayuwar mu ba. Mu ba ma tunanin cewa a za ka zo ka kashe mu, a za ka yi wane ne. A'a, haba mala, ka jima baka kashe ba, bismillah. Kai in ka kashe ni ka zauna a duniya ka gani. Wannan duniya ma ba damuwa ne a cikin ta ba malam. Wallahi damuwa ce hajiya, inda yaqini ai ka san da ka samu aljanna fa lillahi alhamdu ya ka wuce kawai. Ka huta, ka huta da fama kullum. Yawa iya rigingimin duniya, ulcer, typhoid ma ya ishe ka. Allah ya sawake. Tambayar da ta yi na gaba, Allah ya saka miki da alkhairi. Wannan addu'o'i masu tsada da kika yi mana, Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ke ma ya baki waɗanda za su miki wannan addu'a. Allah ya albarkaci zuriyarki, Allah ya saka wa ƴaƴanki da alkhairi, Allah ya raba ƴaƴanki da bid'a, Allah ya nisanta ƴaƴanki da bid'a, Allah kar ya haɗa ƴarki da ɗan bid'a ya aure ta. Tambayanta ta ce, malam, menene hukuncin mace ta yi allura na ƙara ƙiba ko ta yi allura na rage ƙiba ko ta sha ƙwaya kai na rage ƙiba? Shari'ar musulunci hukuncin allura na ƙiba, an tambayi lajnatu da'ima akan menene hukuncin yin allura domin ƙara ƙiba ko rage ƙiba. To hukuncin da suka bayar a shari'ar musulunci shine suka ce idan aka samu mace wato ainihin da ta yi allura na ƙarin ƙiba saboda mijinta yana son ya ganta ɗan bulbul, bai son mace siriruwa a bushe, sai aka yi bincike, likita ya tabbatar da babu matsala, ba za ta samu brain cancer ba, ba zai haifar mata da wato ainihin skin wato matsala ba, ba zai haifar mata da stomach cancer ba ko wani abu makamancin haka. Suka ce matuƙar aka samu aka gwada ta aka samu lafiya kalau babu matsala, ya halatta ta yi abinta. Haka rage kiba, idan aka samu rage kiba ya zo, Nana Hafsa radiyallahu ta'ala anha tana da kiba sosai. Nana Hafsa tana da kiba, sai manzo Allah wata rana sai ga ta yi silimin ta ragu, sai ce mata ya aka yi kika rage kanki? Sai ta ce na yi amfani ne da sanamaki. Sai addu'a wa itaciyar sanamaki. Saboda haka kin ga inda rage kiba bai halatta ba a musulunci, ai da manzon Allah ya hana ta ko? Tamam, manzon Allah bai hana ta ba. Saboda haka babu laifi ki rage kiba matuƙar babu cutarwa, likitoci sun bincika sun samu wannan. Amma iyaka dai abin da ake buƙata shine a gwada ki a samu babu cutarwa cikin rayuwarki, saboda wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, kar ku kai kanku zuwa ga halaka. An gane wannan? Saboda haka babu laifi ki yi silimin in kin zamo kin yi teɓa ta ciki da waje, babu laifi. Ya halatta kuma ki dan ƙara kiba, ki dan ƙara burbur, ki dan ƙara murmur, babu laifi. Wannan babu laifi idan mijinki na so, wannan babu laifi akai. Saboda haka in an samu babu cutarwa, babu laifi akan wannan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai tambayan da take na gaba kan hukuncin sanya jini wa mace a watan Ramadana idan wato ainihin jininta ya sauka mata ƙarin jini, ko kuma ita ta ba da jini. Hukuncin ba da jini ko ki ba da jini ko a baki jini a Ramadana babu laifi, inda ya har masana za a iya ɗaukan jininki kuma ki iya ɗaukan kafanki ki ƙarasa azuminki, babu laifi a kai. So ba da jini ko karɓan jini a sa miki baya taɓa azuminki, matuƙar ba an haɗa shi da sinadari na nau'in abinci wanda za a ƙara miki a kai ba, wanda zai ƙara miki ƙarfin jiki ba. So saboda haka wannan baya taɓa azuminki, insha Allah ta'ala kina iya yin azuminki. Haka alluran typhoid, haka alluran malaria, duka wannan ana iya yi. Haka cire haƙori, duk ana iya yi ma mutum wannan a watan Ramadana yana azumi, babu laifi a kai. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Ina ga tambayan da ta yi kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga kasancewar lokaci ya ja, ya kamata sai mu dakata haka. Idan Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala muka zo sai mu daura daga lakcar mu inda muka tsaya. Okay, za mu shiga tafsirin suratul Kahfi muka ce ko?
Insha Allah ta'ala Allah ya gwada mana. So ayi ƙoƙari a ribaci wannan kwanaki da muka shiga. In kin zo sallah, kar ya zo ki zo sallah kuma ki koma da yawo. In kin zo sallah ki yi haƙuri dan Allah, ki haɗa sahu hajiya. Haɗa sahun nan shine fa abu mafi muhimmanci akan sallan da kika fito daga gidanku zaki. Manzo Allah ya ida da sallah ya ga wani yayi sallah a bayan sahu, ya ce masa tashi ka sake sallah, ba sallah kai ba. Saboda ka lokacin da kika zo, ni wallahi mata suna ban mamaki wani lokaci. Wata ma fa kiga tana kin hada sahun nan da ita, kafan nan fa duk kaushi ne ma. Yawa. Shine. Ta zo da tsohon daddumanta ya fi shekara 20, wai ba za ta hada sahu da mutane ba. Yawa. Wata rabanta da wanka ta fi kwana 5, amma ta zo ba za ta hada sahu da mutane ba. Yawa. Ita ne fa abin kyaman, amma ta ja gefe wai kyaman ku take yi. Saboda haka wajen ibada ba wajen ado ba ne, wajen ibada wajen ibada ne. Yawa, kin fito kin zo masallaci, ba gadara a masallaci, wajen ibada ne. Amma ki zo kina gadara, kina ɗagawa. Yawa, kin sa turare jikinki, kin sa turare a dadduma, kin zo wai masallaci kika zo. Ina amfanin irin wannan? Sallah kika zo ki tsaya ki sallan ki dan Allah. So saboda haka mata masu zuwa masallaci sallan tahajjud, ku ji tsoron Allah. In kuka zo ku zauna ku haɗa sahunku. Idan kin san baki bukatan haɗa sahu da kowa, ki sallan ki a gida, sallan tahajjudi a gida ya fi lada. Sallan tarawihi ne a masallaci ya fi lada. Dan Allah ku gyara, ku ji tsoron Allah ku gyara. Allah ya sa mu dace. Na malama wace ce take tambaya? Haɗa sahu ake magana, manzo Allah bai tantance tsakanin sahun maza da na mata ba. In kin zo masallaci ko ki haɗa sahu da ƴar uwanki. Yawa. So da yawa mata ai rashin karatu ne da karantarwa yake damun su. Kin zo masallaci ki haɗa sahu da ƴar uwanki ku yi sallah tare. In baki bukatan haɗa sahu da ita ki sallan ki a gida kawai. A to ai jahilcin kenan, ai jahilcin kenan. Jahilcin kenan, rashin zuwa makaranta. Ya ku dugulum, Allah ya shirye ki. Yawa, shine tunda ba za ki iya haɗa sahu ba, Allah ya shirye ki. Kafanki duk faso ba za a haɗa sahu da ke ba. Shine. Allah ya shirye, Allah ya shiryar da matanmu. Wala ka kasa gane mata me suke nema. To me matsalar haɗa sahun wai? Me matsalar ki da haɗa sahun da ba kiya son haɗawa? Me dalili? Ra'ayin banza kawai. Wahayin shedan ya gaya miki sai kin raba kafa. So da Allah ku dinga zuwa kuna haɗa sahunku, a haɗa sahu a yi sallah. Kuma kar ki zo kina sallah kafanki a buɗe. Ki sanya yalwacaccen hijabi, yalwacaccen zani wanda zai rufe kafanki ko ina ki zo ki yi sallanki. Ki yi addu'a, a yi sallah tare da ke, a idar tare da ke, a yi addu'o'i, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Allah ya sa aljanna ce makoman mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa qina sharra ma qadait. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna min al-utqa fi hadha ash-shahr al-mubarak. Allahumma ij'alna min al-utqa fi hadha ash-shahr al-mubarak. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma bika nuqatil wa bika nusawil wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma a'izna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Rabbi yassir wa la tu'assir. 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 Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala aqidati ahli sunnati wal jama'a. Allahumma inna na'udhu bika min sharri al-bid'i. Allahumma inna na'udhu bika min sharri al-bid'a. Allahumma inna na'udhu bika min sharri al-bid'a. Allahumma jannibna al-bid'a. Allahumma jannibna al-bid'a. Allahumma jannibna al-bid'a. Allahumma jannibna al-bid'a. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma matti'na bi asma'ina وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من آدانا. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Oke, gobe akwai ziyara da za mu samu daga wajen babban malami da yake koyarwa, yake tafsiri a wancan masallaci, kamar yadda suka alkawarta mana insha Allah ta'ala za su ranar Litinin, Allah bai yi ba. To sun gaya mana gobe Alhamis idan Allah ya kai mu da rai da lafiya za su kawo mana ziyara wannan masallaci. To muna fatan Allah ya kawo su lafiya, kuma muna maraba da su. Wannan ziyara ta ukuwa islamiyya, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da shi, ya da haɗa kan limaman masallacin wa'annan anguwa da kuma ɗaliban gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gobe.